Ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na
To jama'a masu kallon a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin siyasar mu a yau shirin da ke tattauna da 'yan siyasa game da ba su dama domin bayyana ra'ayoyinsu ko kuma kalubalantar wato a gwamnati wal'alla daga wato ɓangaren jam'iyyun adawa bisa ga hujja da kuma bayyanannu. Inda kuma ha ila yau idan muka samu wani maudu'i na musamman musamman abin da suke tashi a cikin ƙasa, mukan zakulo da kuma bayyana muku ababen da suke wakana, inda mukan gayyato masana daban-daban kama daga masana ka harkokin tsaro, tattalin arziki, masu shari'a kan al'amuran yau da kullum domin mana fashin baki a cikin shirin. Yau ma kamar kullum sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau za mu tattauna ne akan wasu muhimman batutuwa musamman da suka faru a ƙarshen makon da ya gabata da kuma waɗanda suka wakana a yau Litinin ɗin nan, inda baƙonmu ba kowa ba ne illa Dr. Hamza Talba, wanda yake daga jam'iyyar PDP, kuma kun san cewar shi matashin ɗan siyasa ne mai kuma sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum, inda za mu taɓa musamman batutuwa musamman rikicin cikin gida na jam'iyyar PDP da yake ta faruwa, musamman kamar da shi wato tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike yake bayyana cewar an taɓa wato sanya masa guba wato domin samun a halaka shi. Damu je duk waɗannan ababen batutuwa dai a cikin maganan a cikin wato a tattauna namu da za mu ji daga wajen shi Dr. Hamza Talba idan ya shigo. Amma kafin shirin ya ci gaba, bari mu je hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai da duka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani a kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda har yanzu dai muke dakon zuwan shi bakon namu wanda bai riga ya kariso ba, amma da zaran ya kariso za mu tsunduma cikin shirin. Kafin mu tsunduma cikin shirin, mu dubi wasu muhimman batutuwa da suka faru a wato a makon da ya gabata. A to da dai makamantansu, duka dai abubuwan da mu iya cewa wasu abubuwa sun faru dangane da abin shafi siyasar Najeriya, musamman ma dangane da abin shafi wato kaddamar da majalisa ta 10 da dai makamantansu. A yanzu bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai ya tsunduma, sai mu fara gadan gadan. A yanzu ka sai mu ce a dakace mu.
Abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina
Ta wannan haka yake, masu kallon barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri saboda tsaikon da muka samu, wannan kuma ya biyo bayan cinkoson ababen hawa ne da shi bakon namu ya samu, amma da har yanzu yana dab da shigowa wannan zaure namu insha Allah rabbi daga nan zuwa kowane lokaci. Mu dubi wasu muhimman batutuwa da suka shafi wato siyasar Najeriya, musamman a makon da ya gabata inda aka kai ruwa aka kai rana, duk dai aka yi ta fama dangane da wato matsalan da ya shafi shugabancin majalisa ta 10, amma dai yanzu kan koma dai menene ya riga ya zama tarihi. Idan ba ku manta ba, kafin a kai ga shi wannan zaɓe na wato majalisa ta 10, an yi tare da raɗin cewar ita uwar jam'iyya da fadar wato shugaban ƙasa suna goyon bayan wato Tajudeen Abbas daga jihar Kaduna akan ya zamo wato shugaban majalisar wakilai. Sai kuma a ɓangaren majalisar dattijai ita kuma wato har yanzu dai suna ƙara goyon bayan wato Godswill Akpabio, inda mun ga maganganu dai da yawa wanda ita uwar jam'iyya ta sha ta waɗannan wato maganganu, inda take ganin cewar ayi watsi da waɗannan maganganu, ba ta goyon bayan kowane ɓangare. To daga bisani dai a gaskiya ta bayyana, wanda kuma kun jiyo hirar da aka yi da shi tsohon gwamnati ta jihar ta Zamfara wato Abdulaziz Yari, inda yake ganin cewar taron dangi aka yi masa da shugaban kasa da mataimakin shugaban kasa da kuma wato shugaban jam'iyya da dai sauransu, wanda yake ganin cewar an yi masa wato taron dangi, wanda ko ba komai a iya cewa Abdulaziz Yari ya yi namijin ƙoƙari lura da irin ƙuri'un da ya samu a wannan zaɓe ɗin, wanda ratarsa da shi Godswill Akpabio wato ba wani ƙuri'u ne masu wato a yawa ba, wanda ake ganin cewar saura kiris dai a samu matsala, wanda ake ganin cewar a haka ne ma ake ganin cewar majalisa ta 10 ana ganin cewar kaman Akwai wasu ababe da ake ganin za su iya zuwa su je su da, amma ba fata muke ba, saboda an ce idan giwaye suna faɗa to ciyawan ƙasa take shan wahala. To wanda ana ganin cewa idan har majalisa ta 10 ta gagara samun zaman lafiya tare da fadar shugaban ƙasa, ana ganin talakawa ne za su iya ji a jikinsu. To ba fata muke ba, Allah ya haɗa kansu. Duk da ma dai sun bayyana cewar babu komai a tsakaninsu, sun taya juna murna, kuma suna ganin cewa za su haɗa kai domin ganin cewar an ciyar da Najeriya gaba. Sannan kuma a wannan sati dai aka yi karin kumallo tare da sallaman shi shugaban hukumar yaƙi da yi wa tattalin arziki zagon ƙasa, wato hukumar ta EFCC, Abdulrashid Bawa, inda tuni wato kuma hukumar 'yan sanda ta farin kaya ta gayyace shi. Daga bisani dai zuwa yanzu labaran da suke zuwa yanzu yana ce yana garkame inda yake ansa wasu tambayoyi, baya ga kuma wato jagora kuma komanda na tafiyan, wato shi tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele, wanda ake ganin cewa ai shine jagoran duk wani wanda za a kama, ana ganin cewa daga baya zai zo shi wato bayan sa. Baya ga haka, idan muka duba za mu ga kalaman wato kalaman mataimakin shugaban kasa Kashin Shatima, nan ma sun tada kura, wanda ake ganin cewar an yi ta kai kawo dangane da wasu kalamai da ya yi a daren wato kafin a tafi ga shiga zaɓen majalisun dattawa a majalisa ta 10, wanda ake ganin cewar ya yi wasu kalamai wanda ake ganin cewar wasu mutane ba su ji daɗi ba. Ana ganin cewar maganganun da ya ba bisa ka'ida suke ba, kuma bai kamata ya ba a matsayinsa na jagora, wanda wasu suka kalubalanci mataimakin shugaban kasa akan haka din, wanda daga bisani dai mataimakin shugaban kasan ya amsa cewar wannan din laifi ne yayi, kuma ya fito yana ba wa al'ummar musulmin Najeriya haƙuri dangane da kalaman da ya furta, amma yana cewa fa ba a fahimce shi ba ne ko kuma an fassara wato waɗannan kalamai ba daidai ba. Kashin Shatima ya ɗaya daga cikin mutanen da suka fito daga arewacin Najeriya wanda kuma ake ganin cewar suna takama da wato magana da turanci, wanda kuma ana ganin cewar akwai falsafa na magana wanda yake isar wato, amma ba yau ya fara tada ya fara yin waɗannan maganganu masu tada ƙura ba, wanda da yawa sai ana cewa kuma mutane ne ba su fahimci abin da yake faɗa ba. To sai mu ce Allah ya sauke. To idan muka koma kan ita majalisa ta 10 dangane da batun zaɓen nan da aka yi na majalisa ta 10, wanda kuma a wannan rana ne wato a 'yan majalisu tsofaffi suka yi bankwana da ita wannan majalisa. Wasu sun yi dakon cewa za su iya yin haƙuri su ɗauki azumi na shekara 4, wasu sun rabu da kujerunsu ne saboda matsala da suka samu tsakaninsu da gwamnoninsu, wasu kuma sun samu matsala ne da al'umman da suke wakilta suka ƙi ba su dama, wasu kuma an samu canjin gwamnati ne, wasu kuma guguwa ne ta ɗebo ta yi yayi ta taho da su kawai, domin ku akwai irinsu da yawan gaske wanda mun ga cewar siyasar bana ta zo da wasu canje-canje da kuma sabon salo, wato ake cewa wai sabon tsari. To mun ga da yadda ta kawo wasu wato a wasu mutane waɗanda ake ba a taɓa tsammani ko kuma wani zaton cewa za su iya zuwa majalisa ba, to amma dai ga su a majalisa, wanda kusan kaso 85 cikin 'yan majalisun aya cewa sababbi ne, wato a sabon kamu ne, wanda ake ganin cewar to meye za a yi, wanda ana ganin kafin ma su iya gane idon su ya buɗu a majalisar har ma su iya gudanar da wani ƙudiri ko kuma su kawo wani abu, lokaci ya riga ya ƙure, domin yanzu an kusan za a iya cewa yanzu suka fara, to yanzu kafin su ankara lokaci ya tafi, yaushe za su idon su ya buɗe, yaushe suka koyi zama a majalisa, gabatar da ƙudurori, sai ake ganin cewar lokaci ya to yanzu tsofaffin 'yan majalisun su ne ake ganin cewa za su sha wahala wajen ci gaba da gudanar da majalisar, domin kuwa waɗannan sabbin za su koya ne a wajensu. To mun san dai akwai waɗanda za su yi kundumbala su yi shahada su ringa tashi irin honorable guda jika zaure a majalisa, ko ba komai dai akalla za su nishaɗantar da majalisa ɗin. To muna fatan a samu haka, wanda idan muka kwatanta da ita wannan majalisa da ta ƙare, majalisa ta 9, muka kwatanta ta da majalisa ta 8 da majalisa ta 7, za mu ga cewar irin turka-turka da aka yi ta samu a wancan lokacin. To masu kallon mu, bakon da muke sauraro zuwa yanzu ya riga ya iso cikin wannan zaure. Za mu takaita, za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai dan duka sai mu ce a dakace mu.
Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani a kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani a kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani a kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku a farkon shirin cewa bakonmu muke jira, kuma zuwa yanzu ya riga ya zauna a wajen da aka tanadar masa kamar yadda aka saba. Bakon namu ba kowa ba ne illa Dr. Talba Hamza, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma mai fashin baki da shari'a kan al'amuran yau da kullum daga gefen jam'iyyar nan ta wato babbar jam'iyyar adawa a ƙasar nan, wato PDP. Ranka da ɗaya, barka da zuwa.
Barkanmu da Malam Abdul Fatah.
To alhamdulillah, za mu iya cewa kwana da yawa tun daga babban zaɓe da aka yi ba mu sake jin ɗuriyarka ba sai yau. Yanzu ma dai ma iya cewa kusan a wato gamdakatar muka yi. To muna yi maka barka da zuwa a karo guda, kuma muna jajanta maka na rashin nasara da kuka yi.
Muna godiya.
Duk da ma dai maganan tana kotu.
Eh, muna godiya. Na zata za ka jajanta mun ne na mutuwar ɗaya daga cikinmu mai AIT Raymond da Kwasi. Sai na ji kuma kana jajanta mana na rashin kujerar. A magana take kotu, kaga ba magana ce ta jajanta ba, sai an bari tukuna mun Eh, kana jajanta wannan tukuna.
O, kana jajanta wannan? To Allah ba da haƙuri na rashin Dokpesi. Ta wasu kallon mu, kamar da kuka sani, na bayyana muku cewar a yau maudu'in namu za mu tattauna wasu muhimman batutuwa ne, wanda kasancewar Dr. Talba Hamza yana daga babbar jam'iyyar adawa nan ta PDP, kuma kun san irin ayyukan da ya ringa yi musamman ƙarƙashin ofishin shi wato ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar ta PDP Alhaji Atiku Abubakar, wanda kusa yake gudanar da wasu ayyukansa. To a yau za mu dubi wasu muhimman batutuwa ne. Ranka daidai, mu fara da batun majalisa ta 10 da aka gudanar a satin da ya gabata. Kusan wato maganan ya zo wa mutane da bazata, mutane sun yi mamaki dangane da irin yadda aka ringa yada jita-jita cewar ga wato alƙiblan da ita jam'iyya ta ɗauka, ga fuskar ta ɓangare guda cewar ga abin da suke so a yi, kuma sun nemi ta haɗin kai da irin kalaman mataimakin shugaban ƙasa da ya ringa tada ƙura da dai makamantansu, da har yadda aka shiga wato shi wannan zaɓe aka gudanar da shi, kuma shi Abdulaziz Yari wanda ake ganin cewa ya fito daga arewa maso yammacin ƙasar nan, da kuma irin ƙuri'un da ya samu, da kuma yadda ta ƙoƙarin ganin cewar ya samu wannan ita kujera, amma Allah bai yi ba, saboda a hirar da aka yi da shi ya bayyana cewar taron dangi aka yi masa aka da shi. A matsayinka na daga jam'iyyar PDP, me kake kallo, ya ka kalli ita wannan majalisa ta 10 da kuma irin tarka-tarkan da aka yi?
A dukkan godiya da yabo take da kirari sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda a kodayaushe da sansa da isassa da buwayarsa da yaddarsa muke gudanar da harkokinmu na yau da kullum. Mala Abdulfata, idan ka ga irin turka-turka da aka dinga yi, ma'ana na 10th assembly, assembly ta 10 na gudanar da samar da shugaban ita majalisar dattawa kenan, ma'ana Senate president, ba a taɓa yi ba. Ba yacce za a yi. Kaga wannan alama ce ta ko in kula ta kowace rayuwa ɗan Najeriya zai shiga ya shiga. Ka fara ɗaukowa kafin mu zo maganar 10th assembly, ka fara ɗauko maganar subsidy removal, wanda na san yana cikin abubuwan da za mu tattauna a gaba. Yanzu ka ɗauko maganar 10th assembly, ma'ana assembly na 10. Idan ka zo ka duba gabaki ɗaya, ba inda aka ce shugaban ƙasa ya yi imposing. In ka ji kalmar imposing, ma'ana an ɗauko ne aka dasa, ko kuna so ko ba kwa so.
Tursasawa kenan.
E, tursasawa. So kaga kenan ba a taɓa siyasa haka ba. A matsayinsa wanda ake tunanin shugaba ne, ya kamata ya dakata, sai ya bar 'yan majalisun tarayya ko dattawa su gudanar da zaɓensu ba tare da ya sa yawo a ciki ba. In ko shugabanci ko kuma presidency suna da iko, da bai zama shugaban kasa ba. Don I could remember vividly lokacin da ake ƙoƙarin fitar da ɗan takara a jam'iyyar APC, lokacin mai girma shugaban ƙasa wanda ya shuɗe, Muhammadu Buhari, ya ce a yunkurinsa da so so ne, ya ce ina ma Ahmad Lawan. Dan shugaban jam'iyya Malam Abdullahi Adamu, Abdullahi Adamu, ya ce ya kamata kana buƙatar magaji. Ya ce a'a, shi baya buƙatar magaji, ya kamata a je a yi congress, ma'ana yadda dokar jam'iyya ta tanadar, a yi ƙato bayan ƙato, duk wanda ya ci zaɓe ya ci zaɓe. Da aka zo ka fitar da sanarwar cewa an ɗauki Sanata Ahmed Lawan a matsayin consensus irin wanda mai ake Yawwa, suka fito gwamnonin arewa suka yaƙi gwamnatin tarayya.
Ba hamayya.
Don me za a masa haka? Ta yaya za a musu kama karya na ɗauko ɗan takarar shugaban ƙasa ba su suna da hurumi a jam'iyya? Ka gane wannan?
Na'am.
To sanatoci ba su da hurumi ne a jam'iyyar APC da za a nuna a ce mu ga wanda muke so mu yi? In suna magana cewa suna magana wai position balance ne, ba magana ce ta position balance ba, magana ce ta aƙalar demokuraɗiyya ta yi abin da ya kamata.
Ta yi halinta.
To an to idan ka duba yanzu da taron dangin Da kuma wasu sakarkarin sanatoci wanda suka fito daga arewa. Na ce musu sakarkaru.
To me yasa?
Ba yacce za a yi a Najeriya, ita siyasa ga baki ɗaya magana ake yi ne ta yawa, suwa suke da yawa. Yau idan ina takara ni da kai muka samu mutum biyu, dole za a koma rerun. Amma idan aka ce ka ɗara ne da mutum ɗaya, ka ci zaɓe. To idan ka zo ka duba a kaso 65, yankin Abdulaziz Yari na arewa maso yamma su suka ba wa wannan gwamnati take ci yanzu gudunmawa na zama shugaban ƙasa. Wasu gwamnonin masu suka rasa kujeransu ba don komai ba, don sun fata kansu kuma sun goyi baya. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Don sun goyi baya da aƙida irin ta wannan gwamnati mai ci a yanzu. Abin da aka yi kowa ya gane cewa ba demokradiyya ba ne, don ba a taɓa yi ba. Wannan daidai yake da kama karya. Amma a matsayinmu wanda muke opposition kuma muna masa murna na ganin cewa ya jajirce a matsayinsa na tsohon gwamna kuma tsohon wanda ya taɓa yin memba, ya dawo yanzu sabon sanata, a ce ka samu ƙuri'a wajen 46 a cikin ƙuri'u 107 ko 108 zuwa 109, kaga ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Ya kamata duk mutum wanda yake kallon mu live ka yi tunanin cewa me ita makomarka. Makomarka dole za ka duba a siyasa, magana ce ta cewa ta makoma, don haka ake yin ta.
Amma dakta, wannan
Ina zuwa. A iya duniya ake samun morar siyasa da ka mutu babu wata kalma ta magana. Yanzu misali kamar Raymond Dokpesi, kaga ya tafi, sa'a ce a mai girma Atiku Abubakar ne zama shugaban kasa. Kaga duk ire-iren ƙoƙarin sa da yayi, kaga ya riga ya tafi.
ba batun Magana moran wannan abu.
Kaga babu. To a iya duniya ya kamata 'yan sanatocin arewa maso yamma, maso arewa maso tsakiya da arewa maso gabas su nutsu su gane menene makoman mutanensu, don magana ake ta makoma, ba magana ce ake ta a'a za a baka kwamiti ba, a'a, domin kai me makomarka. Don a matsayinka na legislative ko na legislator, kana buƙatar za ka nemi check and balance. Check and balance shine idan executive su ne masu kamar shugaban ƙasa, sai yana buƙatar shugaban majalisar dattawa da za a nemi check and balance, ma'ana A samu daidaito.
a samu daidaito.
Duk abin da ya kawo musu kan tebur za su duba su gani shin ya kamata mai passing din wannan motion din ko bai kamata ba. In ya kamata, to ina amfanu ga al'ummar mu, don al'umma suke wakilta, ba aljanu ba. To haka kenan ba yadda za a yi ka ce ka zo ka taho sanata ka ce kai kaɗai kake tunanin ka. A'a, dole za ka yi tunanin gundumar da ta zaɓe ka. Abin da kuma galibi mutane ba sa wannan la'akari da shi, kuma ba sa tunani menene makomar gundumarsu. Sai a zo a gama gwamnati ga baki ɗaya, sai ka ga maiwaci ne a cikin mutanen da aka zaɓa ɗin suka zo sun fitar da motion, har an yi first reading, second reading, third reading, har an mai da shi doka. To duk abubuwa ne da ya kamata a zo a zauna a ƙara tunani me muke da shi matsala. Ko kaƙi ko kaso, dole arewa tana ɗaya daga cikin ɓangare da tafi kowane ɓangare a sashen ƙasar nan yawan al'umma. Kuma magana muke ta yawan al'umma, magana muke ta adadin mutane. Na daga ciki, ina zuwa, na daga ciki da ya sa ma Nasir El Rufai da ya gane ya zauna aka ba shi database ɗin Kaduna ga baki da yawan ƙuri'un Kaduna, ya ga shi zan iya yi ba tare da wa'annan ba, kuma ya je merging kuma ya succeed. To idan aka ci gaba da irin wannan riƙewar kai na kashin, za mu fito da ɗan takara daga ɗan arewa ko mataimakinsa daga arewa ko mu ci zaɓe.
Na'am. A dakta, idan ka ɗauko waɗannan maganganu, ba a ganin cewar an yi haka ne domin a samu daidaito, ganin cewar wannan tikiti na musulmi da musulmi shine ya haddasa duk waɗannan cece kuce da ake ta yi?
In tambaye Kamala Abdul Fata da kuma masu kallon mu a gida. Constitution ɗin Najeriya Ƙur'ani ne, a Ƙur'ani ne ya zo maka ko a Bible?
Ko ɗaya.
To babu wani magana zancen wani Muslim Muslim. Sakarci ne da rashin tunani.
Da kuma ganin kawai a samu da kyakkyawan shugabanci.
Kawai ai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana iya barin mulki a hannun kafiri in har kafirin mai adalci ne, kuma yana iya karɓa daga hannun musulmi in har musulmin Azzalimi ne.
Azzalimi.
So ga baki ɗaya maganar shugabanci ba magana ce ta addini ba. Su malamai ko kuma da mutanen da suka fuskanci abin daban. Mu a mahanga tamu ta masanan harkar siyasa, mu mun ɗauki duk mutum da ya ce a mazalin manzalin take, za mu yi mai dariya. Dariyar ita ce, shin to da Ƙur'ani za a yi hukunci a Najeriya? Yana daga cikin abin da ya kamata mutane su duba. So kada don su sun samu buƙatar su, su zo su yi tunanin a'a, yanzu ya kamata a ce ok, ashe sun san ya kamata suka yi Muslim Muslim ticket, tun da ko suka so a haka, kuma mu muke da rinjaye, to a tafi a haka. Wannan ita ce, ni ita ce wannan dina.
To a ka yi maganan batun sakarci kamar yadda ka yi magana a kai, wanda ina ganin cewa magana ta ɗan tsauri akan su waɗannan majalisar Na'am.
Ba tsauri bane ba. Ba tsauri ba ne ba. Ina zuwa, Abdul Fatah, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ka tsaya ka ji.
Na'am.
Ba tsauri ba ne ba. Ai in babu al'umma ba za su je wurin ba.
Ba za su je su ba.
Ka gane abin da nake nufi. Al'umma suke wakilta.
Gaskiya ne.
Ya kamata kuma a cikin abin da suke wakilta, dividends of democracy ga baki ɗaya, roman demokradiyya jin daɗi ne na mutanen da kai kake wakilta.
Kake wakilta, ƙwarai da gaske.
That's the dividends of democracy ga baki ɗaya.
Na'am, amma to me kake ganin Arewa ta rasa wanda ke ganin cewar misali ta rasa mai magana da irin wanda idan muka kalli yankin Yarbawa da kuma yankin Igbo, za ka ga cewar duk abin da suke suna yin abin su ne a dunkule, wanda za su iya fitar da cewar wane da wane ko ku je ku wakilce mu a waje.
Alhamdulillah, Malam Nasir El Rufai kwanaki ya yi magana wanda har na shigo bidiyo na yi na hau online na countering ɗinsa. Sai daga baya na gane a cikin maganganun Malam Nasir El Rufai akwai hikima da hikaya da kuma dabaru. Don a matsayinka na dattijo a Arewa, dole za ka riƙe dattijan takanka, za ka riƙe dattijan takanka ta fuskar mutunci, ta fuskar daraja, ta fuskar shekaru. Ya zo ya gane mutanen nan da ake ce musu su ne shugabanni, su suke zuwa su rage murya a inda bai kamata ba, a inda ba su kai ba, ba don kuma ba, don buƙatar kansu. To kaga kenan dole ya fito ce babu dattijo arewa, don da akwai dattijo, tunda ya yi gwamna shekara 8, ya san ire-iren ƙalubale da ya dinga fuskanta.
Da kuma irin mutanen da ya
Da kuma irin mutanen da suka dinga mu'amala, suka dinga zuwa wurinsa da bukatu daban-daban. So kaga kenan ba wai yayi magana ba ne kawai out of context, yayi magana ne bisa abin da shi ya gani a zahiri da kuma ya mu'amalanta. To kaga abin da muka rasa a Arewa, mun rasa shugaba, mun rasa murya guda ɗaya, wanda a yau idan aka ce muna da murya guda ɗaya, to za ka ga mun yi nasara. Za ka ga gabaki ɗaya lalita siyasar ƙasar gabaki ɗaya sai abin da Arewa ta ce a yi shi za a yi. Amma rashin wannan murya ya sanya kowa ke ganin zan iya zuwa in yi, ya sanya ɗan uwanka ɗan Arewa zai zo yaƙe ka akan wata manufa tasa don buƙata. To ni na fi ganin ɓangaren yanki, ɓangaren mutum ka ce masa wai ai Muslim Muslim ne. Dan dalili babu provision ɗin addini a cikin constitutions ɗin Najeriya, babu inda yake. Kuma duk mutumin da ya ce akwai, za mu kafarta shi kowaye ne.
Na'am. To baya ga waɗannan ababe, idan ka kalli kamun ludayin shi wannan sabon shugaban ƙasa, ba ka ganin cewa lokaci ya da jam'iyyun adawa irin ku za ku zo ku mara masa baya, ganin cewa irin yadda ya faro da manufofinsa masu kyau?
Manufofin lissafafin guda biyu su na sai ni
Na farko da ya tashi a karon farko ya yi karin kumallo da cire tallafin man fetur, wanda shi ma ɗan takarar ku.
Sai aka ji yanzu cire tallafin man fetur, Malam Abdulfata, da nawa kake biya daga gidanka kafin ka zo wurin aiki? Ina son ka gaya masu kallo, ba ni za ka gaya ba.
200 nake biya daga gida zuwa wajen aiki.
To yanzu fa?
Ina biyan 500.
To ya gani, idan ka sa 500 times 30, nawa yake albashinka?
Ya zabtare da yawa.
Kuma mu ba mu ce kar a karɓi ko mun ba mai magana ta kar a ce za a cire tallafi ba. Mu maganar da muka yi, ok, to mun ji ya ce bai zai ba da tallafi ga ƙasashen wanda muke makota da su ba, irin su Kamaru, Chadi da Nijar da ragowar da ya ƙasashen nan da muke makota da su.
Ƙasashen da suke makwabtaka da
Fine, mun yadda. Idan ka zo ka duba Ɗan Najeriya talaka kamata ba shi da wani buri sama da na ka kalle shi kana dariya.
Ta na ji ka ce talaka ne.
To ai talaka ne kamata.
Na to.
Kana ji? Ɗan Najeriya talaka kamata ba shi da wani buri a gwamnati ba. Shi ba cewa a bashi kuɗi ba. Shi bukatarsa yau da gobensa a sauƙaƙa masa.
Ya samu sauƙin rayuwa.
Ya za ka yi ka sauƙaƙa ma mutumin da yake zuwa kasuwa, mutumin da yake sai ya fita ya yi acaɓa, sai ya fita ya yi taxi, sai ya fita ya ɗaya biyu yake iya kawo iyalansa abinci, yake iya kawo iyalansa kulawar lafiyarsu. Don gwamnati a ƙa'ida ya kamata ce duk kowace gwamnati a yanzu a gabar da muke a Najeriya, mun yadda kowa duk abin da za su je su yi sai, amma ya kamata a ce muna da lafiya kyauta, muna da ilimi kyauta, kana da tsaron da zai sa za ka yi tafiya ta kilomita 10 kana ɗan jogin. To domin rasa su. Kuma waɗannan these are the key da duk wani shugaba da ya kamata ya samar wa mutanensa. Don an ce the primary purpose of democracy is the welfare of the masses. To ka gaya mun ina jin daɗi.
To amma na ga kuma ai kun yi a cikin wannan ɗinku da kuka yi ta yaƙin neman zaɓe ku, kun ce idan kuka aka zaɓe ku kuma za ku ci ran tallafi tun ba yau ba ake.
A'a, tsaka ji. To don muka za mu cire tallafi, amma mun yi maganar palliatives.
Eh, kun su ma suna magana palliatives.
To yanzu magana me suka ci a palliatives?
Suna magana cewa
Ka san mutane dubu nawa ne suka mutu, kai ko baka da report? A bisa irin wannan abu da aka cire, wasu sun yanki jiki sun faɗi.
Subhanallah.
To kaga abin ba za ka zo lokaci guda. Ok, an ce wai it is tough. So ka ɗauki Najeriya a matsayin ƙasa da take da al'umma sama da mutum miliyan 250.
Na'am.
Idan yau an ce mutum miliyan ka ɗauka 150 suna amfana a subsidin da ake cewa makota yes duk ana raba musu, mun yadda.
Na'am.
Ka ɗauki mutum miliyan 150 suna amfana da subsidy ɗin da ake biya, da mun yadda cewa ana biyan Nijar, ana biyan Chad, su ma suna amfana, mun yadda. Sai kuma a ce a cikin tsiraru 'yan gwamnati wanda ake cewa su suke cinye kuɗin, ka ɗauke su ka ce musu ma mutum ma 1,000 ne ko 2,000. To can an samu talaka mutum miliyan 150 sun amfana daga subsidy ɗin da ake biya masa don ya sayi mai a farashin da zai samu shi ma ya yi mu'amalarsa ta yau da gobe, da wani mai zuwa aiki, mai zuwa asibiti, mai zuwa ziyara, mai zuwa kuma menene.
Miliyan 150. Naira. Na'am.
To kaga ba magana ba ce ta wai a ce ana jin tausayin talaka, kawai magana ce ta ya kashe kuɗinsa, ya sayi gwamnoni ya ba su kuɗaɗe, kuma aka ba shi shawara yadda zai mai da kuɗinsa shine ka fara da subsidy. Wanda ita ce magana. Kuma mun fara tunanin na je yanzu ya fara mai da kuɗaɗensa da ya kashe.
To amma kuma a Talba, baka tunanin cewar idan aka misali aka dan je gaba kaɗan an ce za a yi walwala wa waɗannan palliatives ɗin, wannan tallafi ɗin da ake ta magana za a rarraba al'umma?
Ka san aka ce ita Juma'a mai albarka tun daga Laraba ake gane ta.
To kamar yadda 'yan Najeriya suka fara cewa sun fara hangota.
A ina suka hango ta? A sa ɗan Najeriya cikin ƙangi, a sa ɗan Najeriya cikin tsoro, a sa ɗan Najeriya cikin yunwa, a sa ɗan Najeriya cikin ƙasƙantar da kai.
To yanzu Talba, kana ganin cewa duk ba ku gamsu da duk waɗannan abin da ita wannan gwamnati ta fara kwarin kumallo da su ba?
Ba maganan ba mu gamsu ba, kai baka gamsu da shi ba a matsayinka na ɗan Najeriya. Ka cire maganan harkar wannan professionalism ɗinka, ka zo kai ma matsayinka na ɗan Najeriya mai magana, kai baka gamsu da shi ba.
Muna ji a jikinmu.
To ka gani, magana ce ta oke, in za ka cire kaza sai ka ɗau lokaci ka bi ƙa'idoji. Oke, to mutanen nan idan na cire da yawansu suwa suke amfana? Ni na sani ko masu kallo sun sani, akasarin mutanen da suke amfana wallahi talaka sun fi yawa. Don a ce wai wasu mutane ne ɗaiɗaiku suke kwashe kuɗi, su je su ta kwashewa. Ka yi shekarar duniya, ka shekarar 80 ka mutu, ko ba da kuɗi ake zuwa kabari ba.
Lallai kam.
To ka gani?
Baya ga wannan, ita wannan sabuwar gwamnati ƙarƙashin jagorancin shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu sun ƙara kawo an sanya hannu akan tallafin da za a yi na bawa ɗalibai wato a lamuni bashin kuɗi da za su je su yi karatu, ga lura da irin yadda ilimi ya ci baya a Najeriya, wasu sun gama karatu ba su da damar da za su ci gaba da karatu. Talba, ina wannan tambayan kuma kana dariya.
Abin da sa nake dariya, duk mutumin da ya kai shekara 60, idan ka je ka tambaye shi zaka tada shi, zaka sami, zaka ji ce maka ya karatu ne kyauta.
Kwarai da gaske.
To na me za a ba da bashi? Mu a tsarin mu, saurara ka ji, mu a tsarin mu cewa ma muka yi Akwai abin da muke kira uniformity, ma'ana kamar biyan kuɗin makaranta na bai ɗaya.
To.
Na daga cikin manifesto na daga cikin tsarin wanda idan Allah ya ba mu shugabancin ƙasar nan za mu yi. Wannan muka ce da a ba da bashi tun da za ka biya, ko shekara nawa aka ɗaukan ma za ka biya misali, kuma an baka bashin ne ba don kai kuma don ka biya kuɗin makarantarka, wai gwamnatin ka za ta baka bashi ta wai ka biya kuɗin makaranta. Wannan ai sakarci ne da zalunci.
To, ta ina?
Saurara ka ji. Alhamdulillah. In magana ake ta a tallafa wa ɗaliban Najeriya, na yi rubutu ya kai abin da ya fi suna cikin shafuka na yanzu idan ka duba. Mu magana muka yi matsalar inda take yanzu idan ka tafi Lagos, jami'ar tarayya take da ke Lagos, University of Lagos, za ka samu ana biyan wani wanda yake medicine ne, ko wani wanda yake industrial chemistry, ko wani wanda yake law, ko wani economics. Za ka tadda akwai bambance-bambance na tsarin kuɗin biya na tuition fee ɗin na makaranta.
Na'am, na makaranta.
Kudu maso yamma da kudu maso kudu da kudu maso can ɓangaren dasa su ma kudu maso
Kudu maso kudu, kudu maso yamma, kudu maso gabar.
To su dasa South East, su ma haka idan ka je za ka je ka tadda akwai bambance-bambance.
Na'am.
Da za a shawarce mu, mun shawarar da za mu bayar cewa za mu yi daga makarantar secondary, tunda kuma kun yi shi a kyauta, duk wani ɗan secondary, duk wata makaranta ta gwamnatin tarayya ma daman ta gwamnati ce, kamata talaka ya tafi ya je karatu kyauta.
Na tsarin biyan kuɗin makaranta. Na'am. To.
Don ba ku da wani abu sama da za ku ba ma talakan sama da ilimi kyauta. In aka zo jami'a sai a ce to bara mu biya, tunda an ce yanzu akwai TSA, wannan Treasury Single Account ɗin da duk abin da ka biya, duk abin da ka yi remitting na tafiya asusun gwamnati ne gwamnati.
Asusun bai ɗaya.
Alhamdulillah. To sai a zo a ce yau jami'ar da take Kano kamar Bayero University, jami'ar da take Maiduguri, University of Maiduguri, jami'ar da take Jos, University of Jos, jami'ar da take Enugu, University of Nigeria nan Nsukka, sai a ce to duka yau mun maida kuɗin registration mun maida shi 25,000
Mimit. Bai ɗaya. Duk inda ka je.
duk inda kake a Najeriya. To ya fi da ka ce wai ka ba ɗalibi
Kuma kowane tsangaya, kowane darasi kake so.
yawa. Amma maganar zancen wai an fito da wani kuɗin ba, wannan magana ce ta hanya ce ta sata, hanya ce da za a cuci mutane, hanya ce da za a ƙara ɗauke maka tunaninka akai. Don dalili ina zuwa don sanda za a kama exercise ɗin ba za ka sani ba. Wani ma zai gama makaranta ya ce ya je karɓo admission. Yanzu da dama wanda za su gama, akwai wanda za ka samu mutum ya yi digiri ɗaya, ya yi digiri biyu, zai ce ai kuɗinsa ne da ya kashe zai biya. Kai kenan da a ce to an zo an samu wannan kuɗin makaranta na bai ɗaya, ba za ka yi tunanin ka ce wai za ka koma makaranta ko ka je ka samu admission letter ka zo ka ce kai ma a baka ba. So ina zuwa Abdul Fatah, duk yacce za ta yi, mu a mahanganmu mun fi son a ce yau ga baki ɗaya gwamnatin tarayya ta ɗauki kuɗin WAEC da NECO a gaba kenan na secondary. In ka zo jami'a, in ka samu level 1, ya zama na cewa abin da mutum zai biya a Lagos shi mutum zai biya a Sokoto, abin da mutum zai biya a Sokoto shi zai je biya a University of Calabar.
Na'am.
To idan aka yi haka, to za kai ma za ka gamsu. Yanzu misali da aka cire wannan tallafin man fetur ɗin nan, ba kowa na ji a jikinsa ba.
Tallafin man fetur. Eh, ko wasu suna ji a jikinsu sosai.
A kar ka ce wasu, kar ka ce wasu, Malam Abdul Fatah, kowa na ji. Don abin da za ka duba, kada ka ɗauki mutanen da suke wai tsaka-tsaki, kada ka ɗauki ma average people wanda su ma za su iya yi ko ba za su yi ba.
Na'am.
Ka ɗauki mutumin da zai biya kuɗi ya hau mota.
Shi ne abin zai shafa gadan-gadan.
Alhamdulillah. Yanzu so tari za ka ga ma'aikata in an tashi sai ka ga mutane suna tattakawa, wai sai sun rage tafiyar sannan kuɗinsu zai daidai da za su iya biya.
Subhanallah. Abin da za su.
Kaga ko kana so ko baka so, dole ka yarda da ni a nan cewa tashin farko da gwamnatin da ta zo ta yi, ta jefa mutane ne cikin wani irin yanayi, ta jefa mutane ne cikin Cikin halin da ba su taɓa tunanin za su tsinci kansu.
To amma Dakta. To amma dakta, idan ka ɗauki wancan ɓangaren ilimi, shin wannan tsarin ne bai yi ba, ko kuma tsarin waɗannan ababe sharuɗan da sai ɗalibi ya cika sannan ya samu wannan dama na samun wannan tallafi?
Mu mun sani, tunda harkar wannan ƙungiyar mun yi ta muna lokacin muna jami'a, duka mun san za ka da mutum ma ya gama makarantar. Yanzu misali kamar shugaban ɗalibai na Najeriya, ka gama wace makaranta ke karatu.
Na'am.
Mataimakinsa a wace makaranta yake? Duk ba mutane ba ne da suke karatu, suke makaranta, suke karatu kai tsaye. Mutane ne da suka je suka nemi admission dan kar a ce ba sa nan. Wato mu sun gane cewa garan mu zo din mu ta fafutukar ɓangaren ɗaliban, wala Allah ko za mu yi excel, wanda kuma ba shi ya kamata su samu tunani ba. Mutumin da ya gama digiri shekara 10, mutumin da ya gama digiri shekara 5, mutumin da ya gama digiri shekara 15, sai ya je ƙara zuwa wata jami'a ko poli, sai ya nemi admission, sai a bashi, sai ya zo cewa shine shugaban ɗalibai kuma baya shiga aji. To ka kenan harka ce da gwamnati ya kamata ta zo ta caji, ta ƙara ganin menene sahihancin don daga rabon. Tunda dama to mutum ya je cewa gama digiri shekara 10, ya dawo yanzu ya ce shine shugaban ɗaliban Najeriya, za ka same shi wajen ya kai shekara 40. Idan ka tambaye shi zai ce ma yana undergraduate ne ko yana masters, wanda kuma har ya gama tenuwar tasa ba lallai ya je aji ba. To kaga wannan wani abu ne daban. Amma yau idan ka zo ka ɗauka ga masu karatun, ga wanda iyaye suke turawa, na farko iyaye za su samu rahu, za su samu misali ake cewa rangwame.
Na'am.
Za ka tadda mutum 'ya'yansa huɗu ko biyar suna jami'a, kuɗin da ake biyan su albashi sa ya kai wani irin level ɗin nan a gwamnati babba.
Na'am.
To za ka tadda ga baki ɗaya in aka biya wani, za a ce kai sai ka jira sai lokaci kaza, ko kuma kai ka har ka tafi makaranta sai lokaci kaza. Duk ana yana faruwa, muna ganin yadda mutane suke ciki. Amma idan yau aka zo aka ce gwamnatin tarayya ta zo ta yi sanarwa, kamar yadda ce sanarwar cewa ta cire tallafi kaza, an ji sannan ce to yau duk mutumin da yake karatu a Najeriya, ma daman Najeriya ne, za ka dinga biyan kuɗi 15,000.
Na'am.
To za ka ji idan yau ya yi haka, sai ka ji mutum miliyan sun fito suna yaba masa, Allah ya sa ya gama lafiya. Don dalili ka san me yasa?
A'a.
An taɓo inda yake wa su ɗaliban zafi. Ba zan manta ba, kafin ka ci gaba, akwai wacce ta kashe kanta, ina ji mun yi maganar nan kwanaki a Bayero University.
Kwarai da gaske.
Sannan ina undergraduate a lokacin. Lokacin 19,000 ne kuɗin makarantar, wallahi ba za ta iya biya ba. Kuma ta yi spelling, first spelling, ta yi second spelling. Daga wannan second spelling din ma dama ba ta gama ba, kora ce.
Kora ne gaba ɗaya.
To kaga magana ake ta shekara 6 ko 7, yan kogi ce. Ta yi duk yacce za ta yi ta samu 19,000 nan ta biya kuɗin makaranta, ta gagara.
Na sarki.
Sai zuwa ta yi ta kashe kanta, ta bar wasiya, ta ce na mutu ne a bisa dalili kaza da kaza da kaza da kaza. Akwai mutanen da matsaloli ke damunsu a cikin cikinsu wanda ba za su iya voicing out ba, ba za su iya faɗa ba, hasali ma ba su da wanda za su je su gayawa ba. Ka san sai kana da wanda za ka gaya ma kake tunanin abin zai ci, a kai banda abinka, ai duk haka aka fara, ka bari komai zai wuce. To da dama mutane ba su da wa'annan. To kaga su ya kamata ka fara kallo, ba wai kai tunanin ka zo ka ce mutanen da sun bar makaranta ka ce za ka ba su jari. Wannan akwai sakarci, akwai kuma rashin lura.
To a karon farko
Mu buƙatar mu da a ba da wancan kuɗin a matsayin bashi ga ɗalibai, gara ya zo ya ce mana ya zartara kuɗin biyan kuɗin makaranta na ɗaliban Najeriya, duk wata jami'a da polytechnic take ƙarƙashin gwamnatin tarayya, a kowace jiha take, a ko'ina take, ya zamana cewa mu ya mai da kuɗin makaranta iri guda da ko'ina, ya mai da mana 20,000 ko 15,000. Wannan idan aka mana haka ya fi a sa wani san hannu a cewa za a ba wa ɗalibi wani bashi, a baka bashi ka biya karatunka.
Kasance
Nan babu shiririta a ce ƙasarka wai ta da baka bashi wai ka biya karatunka.
Kuma za ka biya?
Eh, to ba ne ba ake yi ba. Kasancewar ka fito daga jihar Kano, menene ra'ayinka dangane da rushe-rushen da ake ta a jihar Kano, wanda aka kesa akalla yanzu an lalata wurare wanda darajar su ya kai naira biliyan 120?
Abin da ke faruwa, Malam Abdulfata, tun da aka yi zaɓe ina ji ban ma je kanan ba. Tun da aka yi zaɓe, amma sai dai ina gani a gaskiya bambancin ra'ayi da bambancin aƙida na siyasa. Idan yau ina ni da kai muna rigima ta siyasa ko kuma muna rigima ta wata kujera, kamata rigimar ta tsaya ne da
a tsakaninmu.
Duk mutanen nan da aka je aka rurrusa musu dukiya, aka lalata musu, aka kwashe musu, aka mai da su, aka sa musu kangi da talauci na dole, shine artificial poverty, wanda ba daga Allah ba ne, daga mutum ne, artificial poverty. Duk ka'ida da ake bi, duk ka'idoji da ake bi sun bi na mallakan samun wannan wurin. Akwai takarda, akwai shaidar CFO, ma'ana tabbacin cewa gwamnati ta yadda. To misali a shawarwarinsu yanzu akwai shatale-tale da aka yi mai algaita.
A nan ƙofar shiga gidan gwamnati.
Duk wanda ya zo a matsayin Kano babban gari a arewacin Najeriya wanda muke da al'adu na Hausawa, dan an zo an sa maka katuwar algaita, an ƙawata wajen. Mutane da dama ba ma daga Kano ba, daga wajen garin Kano suna shigowa don su ɗauki hoto kaɗai a wannan wuri. To kira already shi ma na yi magana a shafi na yaɗa zumunta na Facebook, na ce abin da kake yi, Malam Abba, baka kyauta ba. Kuma duk ka gane, duk wanda ma yake ziga ka, ya kamata ka gane cewa ka yi daɗewa duniya, ka shekara 8, kana nufin babu rayuwa ne bayan ka sauka? Akwai rayuwa bayan ka sauka. So duk abin da za ka ɗauka na hamayya bai kamata ka zo ka dangana. Kuma sun ce a na iyalan tsohon gwamna ne, na matan tsohon gwamna. Ya fito ya ce wallahi tallahi duk inda aka rusa ba mallakinsa ba ne kuma ba mallakin iyalinsa ba ne.
iyalansa
Ya ce mutane da suka zo wani waje ne, misali 'yan daba ake tarawa a wurin, suke ake shaye-shaye, ake iskanci. Aka zo aka ce to duk an share wurin, gwamnati ta bayar a zo a gini. Ba ci gaba ba ne? Yanzu misali da kasuwa da masallacin Juma'a, in ka duba muhimmancin su, za ka iya yin sallah a ko'ina, amma a haɗakar kasuwanci da abin da za ka dinga ci yau da gobe shi ake dubawa, shi zai zama maka barazana. So wannan abu da ake a Kano ba mu yarda da shi ba, kuma muna kira a ko da yaushe, muna ga mutanen da suke mata suke da ruwa da tsaki da akan cewa ya kamata ku kira wannan bawan Allah into order. Kuma ya kamata a ce su ma 'yan kasuwan sun yi wani abin da ake cewa kwamiti na gabatar da gwamnatin jihar Kano ga Federal High Court. Muna da hujjojinmu da komai da komai da komai da komai da komai. Idan suka ce suna buƙatar changing of purpose ne, sai su ce to mu je mu biya kuɗi kaza. Sai mu je mu biya kuɗi kaza. Ok, nan is entirely residential, wuri ne na gida, na gidaje, ba wurin kasuwanci ba. Ana changing of purpose, sai ka je ka canza purpose ɗinka daga residential sai ya koma commercial. Duk ana yi.
Ko dai ba ku yadda ba.
Ya ba su yadda ba. Misali kuma duk abin da aka zo aka yi, ok, kun ce duk wuraren da kuka rusa wurare ne na gwamnati. To amma da aka zo da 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 yanzu, idan ka ga yadda aka ƙawata Kano, kuma mutane directly or indirectly suna da sana'a yi, suna samun abin yi. Yanzu abin ya lalace ma. Akwai bidiyo da na gani, mutum da iyalansa aka dinga masa duka har aka fasa masa kai a wata unguwa ana kiranta Salanta, bayan Bayero University. Wai an zo ma an ce nan ma filin makarantar Kano Poly ne. Su kuma suka ce ya sai fili over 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 80 million, ya gina gidansa, ana ma magana ce ta wajen miliyan 300. Suka to Wai allamfar sai dai a rusa gidajen. Ya ilahi, ina ake haka?
To dakta, ina ganin da wannan gaba bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin namu tun farko, muna tattauna tare da Dr. Talba Hamza wanda yake daga jam'iyyar adawa ta PDP. Kun dai ji wasu muhimman batutuwa da muka tattauna da gama daga siyasar ƙasa zuwa ƙarshe, kuma muka tsallaka jihar ta Kano inda muka jiyo ra'ayinsa dangane da wannan rushe-rushe da gwamnan jihar yake yi, wanda kowa yana da shi hujjojin da ɓangaren da suke rusa da kuma waɗanda ake rusa da waɗanda suke ganin cewar hakan yayi daidai da wanda suke ganin cewar bai daidai ba. Da haka kuma za mu je wata rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai da an sai mu ce a dakace mu.
Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan ban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farko shirin, kun jin da tattauna mana take kasancewa tare da Dr. Talba Hamza. A yanzu kam lokaci yayi da za mu buɗe muku layi domin shigowa cikin shirin ku bayyana na ku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna. A yanzu kan ga lambar wayar na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye. To ranka dai Dakta, barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai, Malam Abdul Fatah.
To alhamdulillah, kafin mu tafi mun tattauna wasu muhimman batutu, amma dai ga kiranmu na farko a cikin shirin.
To.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
To Abakar dan Hausa daga Kwantagora, barka da shigowa.
Abdul Fatah, sunana Alhaji Abubakar dan Hausa ni Jasir a Kwantagora.
To barka da shigowa, ina gudumawar ka cikin abin da muke tattaunawa?
Ina ma babban bako barka da zuwa, Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah mai da shi gida lafiya.
To amin ya Allah.
Muna godiya, Kwantagora.
Ya yi bakin ƙoƙari, ya faɗi duk abin da an matsalolin mu. Amma abu guda ne ni babban bako na inda na ji kamar mun dan ƙetare saboda jam'iyyar mu guda.
Na'am.
Ni dai ina ji daɗin abin da aka yi ma Abdul Aziz Yari, don saboda ko da ina cikin masu ƙuri'a ba zan zaɓe shi ba.
Me yasa?
Saboda yawwa, alhamdulillah, na ko dai ayaya Abdul Aziz Yari ire-iren su duka sun girme ni. To tun da ba su damu da arewa ba su kansu, ni ko da na yi kishin arewa ni kaɗai don zaɓe shi bai da amfani. Ai a jihar Zamfara har rage suka yi don a kada Atiku. To Atiku ba ɗan arewa ba ne, Tinubu ɗan ina ne? Suka kawo Tinubu ya zama. To haka mun ji daɗi, muna fatan ko gobe zai fito neman abu da shi da ɗan kudu. Ubangiji Allah ya ba ɗan kudu nan shi da ya samu.
Kuma duk da ba shi kaɗai ba da ire za su duka, saboda kafin su karatun ta su gane muhimmancin arewa.
Ya kalli arewar.
To kaji Talba ya ce ka kalli arewar a gaba tukun.
Ɗan wasu ka yi haƙuri ka kalli arewar.
Kawai shi ke da na yi haƙuri. Sai na ina muku fata da kai da Allah ta ku lafiya.
To muna godiya, Allah ba zumunci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa Suleiman Adebayo, barka da shigowa.
Kada gana maka fata alkhairi.
To ina amsawa.
Masha Allah. Muhammadu, ni ma zan yi magana akan shi wannan takara ta wato Dr. Abdulaziz Yari. To a zahirin gaskiya duk wani ɗan arewa ina tabbatar maka da cewa in dai yana kishin arewa, in dai yana kishin arewa, arewa ce a rayuwarsa. Wato zai yi bakin ciki da wannan waɗuwar zaɓe da Abdulaziz Yari yayi. Don mu ran da aka yi ta kaga motar mu ma mun gama mata kwalliya, mun gama mai mata kwalli, muna kallon wato yan tura muka ga cewa lallai an yi wannan zaɓe kuma Godwin Ashabi ne ya yi nasara. To a zahirin gaskiya mun yi bakin ciki, ba mu ji daɗi ba, amma mun bar mu Allah iko yake shi yake ba da mulki ga wanda ya so ya kwata kuma ga wanda ya so.
Kwarai da gaske.
Wannan al'amari ba mu ji daɗi ba, kuma Abdulaziz Yari in za a saka masu kishin arewa yana daga ciki, domin in ka kalli abin da ya yi a jihar sa tun da aka kawo jihar Zamfara babu wani dan ta hanyar wanda ya bauta ma jihar Zamfara iri ne. Kuma kashe-kashen da aka yi a lokacin Abdulaziz Yari kowa ya ga irin yadda ya taka rawar gani akan irin wannan matsala. Abu ne wanda ya riga ya ci karfinsa, ba shi ne shugaban kasa ba, ba ya da polis, ba da ɗan sanda, amma kana ganin irin ƙoƙarin da yi ta hanyar fara da yan sa kai da ba su kayayyakin aiki musamman babura. Amma wannan gwamnati ta zo ta nuna ta wanne ta dakatar da irin wannan abu, al'amari ya ƙara lalacewa.
To muna
gaskiya mun ga yadda ya ba da gudunmawa kuma lungu da sako na jihar Zamfara. Duk wani ɗan jihar Zamfara, to ko ba ɗan jihar Zamfara ba, jihar Zamfara ya tabbatar da cewa wannan gwamnatin ko da ta zo duk abubuwan da suka kamata gwamnati ta yi, wato gwamnatin Dr. Abdulaziz Yari.
To muna godiya Suleiman Adebayo.
Abdulaziz Yari yana kishin arewa kuma yana kishin al'ummarsa. Wannan al'amari har yanzu kuma Abdulaziz Yari ya ci zaɓe.
To muna godiya Suleiman Adebayo, wasu suna bisa layi.
Sabon ta majalisar nan kuma ya samu ƙuri'a 40 har da wani abu wanda wannan ɗan abun nan nashi.
To muna godiya sosai Suleiman Adebayo. Na'am, to muna godiya Suleiman Adebayo. Na'am, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Usman Sani Ilyasu.
Daga ina kake kira mu, Malam Usman?
Daga nan Lakwaja.
Lakwaja? To ina gudumawarka a cikin abin da muke tattaunawa?
Gaskiya ina jin daɗin wannan tattaunawar da ake yi.
Na'am.
Kuma shi dakta ina so in fahimtar da shi cewa game da maganar da yake ta rusau da mai girma gwamnan jihar Kano yake yi.
Na'am.
Abba Kabir Yusuf. Akan cewa inda ake rushewa masallaci ne, kuma can inda ake rushewa wannan Triumph da ake cewa da kuma wannan ran about da aka rushe, gyara za a yi a wajen, za a canza wani tsari ne, za a kawo wasu tsare-tsare daban. Kuma masallacin idi nan waje ne mai tarihi tun zamanin sarki Alhaji Ado Bayero, mai martaba Ado Bayero shi ne ya assasa wannan abun, kuma wasu suka zo daga baya suka yi gini, suka ɗebe wajen suka siyar wanda ba haka ya kamata a
Wane ne wannan?
Wani mai kira ne daga Lokoja.
yi ba. Ina godiya kuma na gode ana.
Ya sunansa?
A me sunan malamin?
Ina da amsar tambayarsa da Allah.
Sunana Usman Sani Ilyasu.
Malam Usman, to tsaya ka ji. Ka kira marigayi Ado Bayero mutum ne mai daraja. To mutum na farko a duniya da ya fara nuna Ado Bayero mara daraja Kwankwaso ne. Don haka kaga kenan shi ya fara nuna a duniya cewa ba shi da daraja. A san da shi Adam marigayi ya ɗauki amininsa ɗan cakare a matsayin waziri, Kwankwason ya nuna ya ce bai isa ba. So ina ga za mu yi magana da kai private a ƙara ga maka siyasar kanan, don kada ka je kai wani wurin ka tsab da baki ka dinga jin innar dudu.
Godiya nake yi.
To muna godiya Malam Usman daga wato daga Lokoja a Kogi kenan. To ga dai lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar taku da kuma tofa naku albarkacin bakin dangane da abin da muke tattaunawa. To dakta, ka dai ji kiraye-kiraye mutane kuma ga su suna ta kan shigowa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ana magana da Abbas Zaria
Malam Abbas, daga ina kake kiran mu?
daga nan Osokoro, Navy Quarter.
A Sokoro. To da fatan zaka dan gusa daga inda kake domin muryoyin mutane yana shigowa cikin kiran, ba ma jinka sosai.
To,
Ina gudumawar ka mutane a Sokoro daga nan birnin tarayya Abuja?
gudunmawa na ina ma babban bako barka da zuwa.
To yana amsawa.
Barkanka dai.
Wannan dai game da siyasa dai sai dai mai musu fatan alheri.
To suna godiya.
Allah Ubangiji ya mai da bako gida lafiya, kuma Allah
To
Muna godiya, amin.
kawo ba mu shugabanni masu adalci.
amin ya Allah.
Game da siyasa dai da ake yi ne a Kano, ba Kano kaɗai ba, ya kamata a ce dai talakawa da Allah a yi magana a dinga ɗan duba musu 'yan bangan siyasa wanda suka yi bangan siyasa, da Allah ya kamata a dinga ɗan sa su a wani matsayi don Allah daidai gwargwado.
Ai suna karɓan kebul.
Na'am, to Allah ya sa waɗanda aka yi domin su sun ji.
Da Allah ya mai da bako gida lafiya.
To amin, muna godiya mutane a Sokoro. To wannan haka yake masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan yake taho muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda yanzu za mu ɗauki kiraye-kirayen ku alabashi mu ɗauki kira guda biyu domin ba shi bakon mu dama domin yin tsokaci dangane da waɗannan kiraye-kiraye da suka shigo mana. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa mu alaikum salam. Malam Abdul Fatah, barka da rana.
To almajirinka, barkanka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da wani mai suna Usman Kyauta daga jihar Bauchi.
Me ya sunan malamin?
Usman.
To Malam Usman daga jihar Bauchin Yakubu, ina gudumawarka? To Malam Usman, mun rasa kiranka. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam. Ina wani, na gajiya.
Lafiya kalau, wa ke bisa layi kuma daga ina kake kiran mu?
Rabi'u ne daga Jigawa.
To Malam Rabiu daga Jigawa Dutse, ina gudumawarka? Tare da fata za ka ɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
To, zan muku wani.
Yawwa, to ina gudumawarka a cikin shirin?
To, bari rage.
To muna tare da kai, ina gudumawarka?
Hello?
Muna tare da kai.
Hello?
To ai ina ganin an samu matsala a wannan kira ɗin, tare da fatan za ka sake kiran mu a wani karo.
To masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da muke ta shirye-shiryen tattara ina mu ina mu yi gaba. A yanzu kira ɗaya kawai za mu iya ɗauka domin mu ba da bakon namu dama domin yin tsokaci dangane da waɗannan kiraye-kiraye da suka shigo mana. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa mu alaikum salam, Malam Abdul Fatah, na sake shigowa.
To barkanka dai, ina gudumawarka?
Yawwa, to da farko dai ina yi mashi babban bako barka da zuwa.
Yana amsa, mutanen Bauchin Yakubu ne ko?
Eh, Bauchi ne insha Allah.
To Malam Usman, muna jinka.
Yawwa, da na je ji daɗin yadda shi bakon namu yake kakkare abubuwa. Da kuma na je na cewa jiki magayi. Da duk da bai cire kansa ba, ya ce har shi ma yana ji a jikinsa na maganar cire tallafi.
Na'am.
To har ma kake murmushi.
Na to.
To ko kana ganin shi ya zama bakin bijimi ne garkensa daban?
Au.
Na'am.
Amma dai na ji daɗin yadda duk wasu abubuwan yana ƙoƙarin ƙare abubuwan, kuma yakan ba mutane ƙwarin gwiwa na duk yanayin da mutum ya samu kansa a ciki da kuma makamancin haka.
Na'am.
To da fatan dai za ku tashi lafiya, abubuwan dai suna tafiya yadda ya kamata.
To muna godiya, muna godiya.
To muna godiya Malam Usman. To ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barka dai, mace ta farko kuma kira na ƙarshe a cikin shirin. Dawa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Hajara Ado Abubakar daga garin Legas.
To mutanen jihar Lagos, 'yan arewa mazauna Lagos, ina gudunmawarki a cikin shirin, Malama Hajara?
To ni dai gudunmawa ta nan shine ina babban bako fatan alkhairi tare da duk mutanen jihar Kano baki ɗaya.
Yana amsawa. Na'am.
To ni da abin da zan iya cewa game da rushe-rushen nan da ake. Dan Allah ya kamata ga gwamnatocinmu da dukkanin shugabanninmu su dinga duba menene maslahar rayuwarmu. Saboda dukkanin wani abu da mutum ya nema domin ya rufa kansa asiri da iyalinsa, lokaci guda ɗaya kuma a ce mutum ya rasa, ba daɗi.
Na'am.
Su samu matsalolin siyasa sa tsakaninsu, amma dan Allah mu ma dai su dinga duba menene matsalar mu. To Allah ya ƙara wa shugabanninmu tausayin mu da imani da sanin ya kamata.
Amin ya Allah, Malama Hajara, muna godiya mutanen Lagos.
To ni ma ina muku fatan alkhairi.
To alhamdulillah, muna godiya.
Na mai da bako gida lafiya.
Amin ya Allah. To a ranka daɗe, saboda lokaci a bari mu baka dama domin yin tsokaci dangane da waɗannan kiraye-kiraye da suka shigo mana.
Yau.
Kusan duk kiran da aka yi za ka ji kamar abu ne dama na ce maka kusan ga baki ɗaya kowa yana fama da irin matsalar. An kira Bauchi, an kira Lagos, an kira Kontagora, an kira Jigawa, duk dai magana suke maka akan wannan matsalar.
Jigawa. Akan abu ɗaya.
To haka nan to da za su samu dama su ma su yi voice out, haka da za su yi.
Na'am.
To kiran da muke yi mun sha faɗa a koda yaushe, ita manufar kowace gwamnati, in har gwamnati ce adila, to za ta fara duba ganin wa take mulka, ya rayuwarsa take. Allah ya ba wa Najeriya albarkatun ƙasa da dama wanda za mu iya riƙe kanmu, amma dai sai dai kash ba mu da shugabanci.
Na'am.
Da akwai abin da muke kira leadership. Dan leadership na daga cikin shugaba ya ga wanda yake shugabanta ya fi sa kyau, ya fi sa walwala, ya fi sa jin daɗi.
Ƙwarai da gaske.
To na daga cikin waɗannan, amma idan ka zo Najeriya sai ka ga abin ya sha bamban. So kira da muke yi, Allah sa su 'yan siyasa da muke fafutuka tare da su, musamman sanatocinmu na arewa da gwamnoninmu na arewa, su san me suke yi. Ya kamata a ce har yanzu a zuwa a samu zauren sulhu guda, ya zama na cewa babu ma da bambancin jam'iyya, ma dama mutum ɗan arewa ne, ya zama na cewa kun yi forum na tattauna matsaloli ire-iren wa'annan. Dan Najeriya, musamman arewacin Najeriya, idan ka cire mata mulki ba ta da komai. A kan shi muka tashi kuma a kan shi muka ginu. To ma daman baka da mulki baka da komai. To ya kamata shugabanninmu, gwamnoni da sanatoci, da su karatun tanatsu na ga me makomar arewa a nan 'yan shekaru masu zuwa.
Na'am.
To wannan haka yake, dakta, muna godiya da lokacinka da ka bamu, tare da fatan wani lokaci da muka gayyace ka za mu ƙara samu.
Insha Allah, ba kuma insha Allah.
To muna godiya masu kallon mu duka duka a nan zamu da tabarman shirin, sai kuma wato gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa tare da abokan aiki da suka taya ni shirin ya zo muku, suna na Abdul Fattah Sanar na jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Dr. Talba Hamza wanda yake dan siyasa ne kuma mai fashin baki da shari'a kan al'amuran siyasa. Tare da fatan zamu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 domin ganin sabon shirin, tare da fatan zamu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗi.